Dukkan yabo da dukkan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da taimakonsa da agajinsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya ɗora shi kan shiriya shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, za ka ga mutane suna shauƙi zuwa ga aljanna, suna buƙatar shigarta, suna maganganu a kanta wanda yake nuna ƙaunarta, wanda yake nuna sha'awarta da buƙatarta. Amma shin ana shiga aljanna ne da tsantsar shauƙi da buri? Ana shiga aljanna ne da tsantsar sha'awa da buƙata? Ko kuma a'a, ana shiga aljanna ne ta hanyar wasu ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa suna daga cikin dalilan samun aljanna? Hakika wanda yake fatan ya samu aljanna ya shiga cikinta, kuma bai ba hanyar da ya kamata ba, bai yi aikin da ya dace ba, to lalle wannan yana daga cikin tantiran marasa tunani da sanin ya kamata. Mawaƙi yana cewa: "Tarumul izza summa talamu lailan", sai ce: "Wal jununu fununu." Kana neman izza kuma kana bacci da daddare, baka tashi kai aiki, ka yi research, ka yi bincike don ka samu ka kai zuwa ga wannan matsayi ba. Ya ce to ko da yake haukan iri-iri ne, kai kuma wanda Allah ya jarrabe ka da shi kenan. Hakika duniya ta ruɗu wanda ya shantake yake so ya samu, kuma yana ganin da wannan shantakewar zai samu. Asara ta tabbata ga wanda ya miƙe ƙafa, yake ya kwanta yana bacci saleɓa ba tare da aiki ba, kuma yana so ya gama da duniya lafiya, yana so kuma Allah ya bashi aljanna. Ya kai ɗan uwana mai albarka, ka sani cewa daga cikin manya-manyan hanyoyin samun tsiran duniya da lahira shine cikakkiyar ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa mana cikin Suratul Fatihi aya ta 17, ya ce: "Wa man yuti illaha wa rasulahu", wanda ya ba Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar", Allah zai higar da shi aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Sai ce: "Wa man yatawalla yu'adhibhu azaban alima", wanda kwai juya wa Allah baya, ya juya wa abin da ya dace wa baya, to hakika Allah zai masa azaba, azaba mai raɗaɗi. Allah ka raba mu da azabarka. Musulmi ya more ya hole a nan duniya, kuma ya more ya hole a lahira idan ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan holewa da morewar ta duniya za ta zo ta fannoni daban-daban. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi duk abin da 'yan duniya suke da buƙata, duk abin da 'yan duniya suke so, shi Allah ya yi mar, amma akan layi na biyayyar Allah. Sai ya zama yana more duniyarsa amma akan addini, yana more rayuwarsa amma akan biyayyar Allah. Bahaushe ya ce more rayuwa addini. Ma'ana, in kana neman cikakken abin da ake more rayuwa da shi, shine more rayuwa akan addinin Allah, ba akan sabon Allah ba. Hanya ta biyu suka ce cikakken imani da Allah da aikin kirki. Yayin da ɗan adam yake cike da imani da Allah, da yarda da dokokinsa, da kaucewa abin da ya hana, to yakan tsinci kansa cikin irin wata aljanna, kamar yadda Al'imam Ibn al-Qayyim ya faɗa. Tun daga nan duniya zai shiga aljannar duniya, kuma in kiyama ta tashi Allah ya saka shi a aljannarsa. Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 82. Allah ya ce: "Wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun." Wanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aikin kirki, Allah ya ce waɗannan su ne 'yan aljanna kuma za su dawwama a cikinta. Hanya ta uku daga cikin hanyoyi na samun rahamar Allah da kuma rayuwa mai kyau a nan duniya shine al-istiqamatu ala dinillahi wa ala ta'atillah wa ala sidiki wal amana.
Shine tsayuwa akan addinin Allah da yi wa Allah da'a da tsayuwa kan gaskiya da kuma tsayuwa kan amana. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, kuma suka tsaya kan haka, ba su yi rawa ba, kafarsu ba ta zame ba, ba su biye wa al'amuran shaidan ba, ba su kauce wa tafarkin Allah ba. Allah ya ce fala khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro a kansu a nan duniya, wala hum yahzanuna, kuma a kiyama ba za su yi bakin ciki ba. Ma'ana duniyarsu da lahirarsu za su zauna lafiya saboda me? Sun yarda Allah ne mahalicci, sun yarda shi ne abin bauta, sun yarda ya kaɗaitu da sunayensa da siffofinsa masu tsarki, kuma suna aiki da hakan akan gaɓoɓinsu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna nan za su yi rayuwa wacce take mai kyau, babu tsoro, babu tashin hankali. Sai Allah ya ce ula'ika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malu. Waɗannan su ne 'yan aljanna, za su dawwama a cikinta, kuma sakamako ne na abin da suka aikata. Aljaza'u min jinsil amal. Wannan ya zo a cikin suratul Ahqaf tun daga aya ta 12 har zuwa aya ta 13. Daga cikin hanyoyin nasara duniya da lahira da samun tsiran duniya da lahira da rayuwa wacce take ingantatta ko da mutane suna ruɗe, da samun aljannar Allah da shiga cikin falala ta alherin Allah, shine as-sabru alal ba'sa'i wad darra, haƙuri da jurewa da jajircewa akan masifu da matsaloli na rayuwa da jarabawoyi da Allah ke yi wa bayi. Hakika Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato yaye wannan damuwar, kuma daga ƙarshe zai tabbatar da kai akan tsari da zai zamanto na alheri idan kai haƙuri. Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, har abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Masathumul ba'sa, matsaloli na yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace da tashin hankali da masifu sun same su. Wadarra, abubuwan cutuwa da yau da gobe da halin yau da gobe ya same su. Wa zulzilu, an girgiza su, hatta ya ƙular rasulu, har ka ji manzo ya ce wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, tare da wanda suka yi imani da shi cewa ya Allah ka ce zaka taimake mu, yau ne taimakon naka zai zo? Allah ya ce ala inna nasarallahi qaribun, ku sani cewa taimakon Allah yana nan kusa. Suratul Baqara aya ta 214. Bil haƙiƙa wannan aya ta yi kama da halin da 'yan Najeriya suke ciki. Wa zulzilu, an girgiza su kuma ana kan girgiza su, an wujijjiga su kuma ana kan wujijjiga su. Suna buƙatar ɗaukin Allah subhanahu wa ta'ala, suna buƙatar tallafin Allah da agajin Allah. Muna buƙatar yayyafi na rahama da tausayi daga gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka waiwaici wannan al'umma ta wannan ƙasa taka ya Allah, wanda tana daga cikin ƙasashen da duk al'ummar duniya ta yadda cewa suna daga cikin waɗanda suke tsananta biyayya ga Allah. Balma wannan taken da ake mana yana daga cikin abin da ya sa duniya ta saka mana ido a yau. Yana daga cikin dalilin da ya sa miyagu da maɓarnata suka kafa ƙahon zuƙarsu a kanmu, saboda so suke sai sun raba mu da Allah, sai sun raba mu da addini, sai sun raba mu da duk wani abu na tarbiyyar musulunci da muke so mu aiwatar a cikin tsarin rayuwarmu. Wannan yana daga cikin babban bala'in da yau muke ciki. Wa zulzilu, an girgiza mu, ana kan girgiza mu, kuma ana kan wujijjiga mu. Ya Allah, duk mai wujijjiga mu Allah ka wujijjiga shi ya Allah. Allah, duk mai girgiza mu Allah ka girgiza shi ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki daga gurinka ya Allah. Hakika al'ummar mu tana cikin wani hali, mayaudara a cikin mu sun yi yawa, maciya amana a cikin mu sun yi yawa, azzaluman shugabanni sun yi kaka gida, sun yi babakere, sun tare komai. Duk abin da zai sa a samu sauƙi ƙoƙari suke sai sun hana shi faruwa. Yanzu kuna ga hatta adawa ana nema a hana ta a Najeriya ta wasu hanyoyi da baka isa ka faɗa ba.
Ko ka faɗa sai su ce ba haka ba ne ba, kuma alhalin haka ne. Ba yadda za a yi harkar jagoranci babu adawa, sai dai idan ba demokuraɗiyyar kuka ce za a yi ba. In gaskiya ne, a watsar da demokuraɗiyyar mana, a dawo mulkin mulaka'u, shikenan musan mulkin mulaka'u ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan mulki ne na demokuraɗiyya kamar yadda kuke ambatawa, ta ba wa kowa 'yanci ya fito ya nemi abin da ya kamata ya nema, ya wa mutanensa adalci. Ku ba da dama mana. Kun ji tsoro, a baku kunun maɗaci ku sha ku yi wanke-wanke. Inda gaske ne, ba wa duk wani wanda ke adawa da kai cewa abin da kake kai ba daidai ba ne, ba shi dama a buga. Tawakin na ƙala rawi ne a yi, mu buga mana don iyayenka, a ga wanda zai nasara. Ma'ana, idan na yarda abin da nake kai daidai ne, kuma na yarda ina kan tsarin da Allah da manzansa suka yarda da shi, al'umma ta yarda da ni, to me zan ji tsoro dan wani ya zo ya ce zai kalubalanci matsayin da nake kai? Ba wani abun tsoro a ciki. Fito, ni ma in fito, sai a buga. Su al'umma ai ba wawaye ba ne, kuma a hankali 'yan Najeriya ai suna wayewa. Haka ne ko ba haka ba? Suna fahimtar ina ya kamata, ta ina ya kamata, ina sai kamata su dosa. To ba da fili a gwabza. Amma idan ka tare nan, ka tare nan, ka tare nan, ka tare nan, to ka ji tsoro ne wallahi. Kuci to muna roƙon Allah, Allah ya hana musu ruwa gudu. Su shine ƙa'ida, shine adalci, a bawa kowa fage ya baza nasa capacity domin a bambance. Ko kuma 'yan Najeriya, wallahi sai kun ji tsoron Allah, sannan Allah zai waiwaice ku. Duk wata haɗaka da za a yi wanda take da alaƙa da cewa su wane sun zo za su ƙwace ku, ku sani wasu daga cikinsu suna daga cikin wanda suka afkar da ku. Haka ne ko ba haka ba? Suna daga cikin wanda da su aka haɗa kai aka kifar da ku. To yanzu sun koma gefe kuma sun ce su ne masu ƙwatar ku. To wallahi sai ka yi hankali. Don haka ka yi hankali, ba wai su wane da wane da wane ko jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ba. Kai musulmi, buƙatar ka shine shugaban kirki na gari, ko daga ina ya fito, wanda zai tausaya maka, ya tausaya wa yankinka, ya tausaya wa al'ummarka, ya tausaya wa addininka, ya tausaya wa matsayarka. Harka dai ta shugabanci, ko an ƙi ko an so, sai an yi ta. Yasa ba mu isa mu fita a cikinta ba. Maganan mu fita a cikinta ba ta taso ba, muna nan dumu-dumu a cikinta. Amma wallahi dole ne sai an yi nazari, an kai zuciya nesa, an kuma koma ga Allah, sannan Allah ya saurari bayi. In ba haka ba, wallahi kar ku yi mamaki a koma gidan jiya ko kuma gidan da ya fi na jiya muni. Allah ya sauwaƙe, ba fata ake yi ba. Saboda haka dole mu koma ga Allah, mu nemi taimakon Allah, mu nemi gudunmawar Allah, mu nemi agajin Allah, mu tsaya wa addinin Allah, mu yi abin da duk ya kamata wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mana na bauta masa ba tare da haɗa shi da kowa cikin bauta ba. Sannan duk wani zalunci da duk wata shegantaka da duk wani iskanci da duk wata ƙarya da duk wani munafurci, na rantse da Allah sai mun yi watsi da shi, sannan Allah zai saurare mu. Amma in ba haka ba, Allah ya ce waye wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Haka nan muke jibinta shashin azzalumai akan azzalumai yan uwansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Labudda sai mun dawo taitayin mu, sai mun shiga mun fita, mun saurari Allah, sannan Allah ya saurare mu. Amma ko shakka babu, ƙasar nan tana cikin masifa, tana cikin tashin hankali. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda shi ne sanadin wannan masifu tamu, Allah ka jefa shi cikin masifa ya Allah. Duk wanda da gangan ya tauye yankinmu, ya tauye addininmu, ya tauye al'ummarmu, ya jefa mu cikin wani hali, kuma ya kunnan uwar shegu da wannan abun, ya Allah, kai kake jefa mutane cikin kakanika, ya Allah ka jefa shi cikin kakanika yi. Wannan shine kawai matsayinmu. Muna nan tama, ba za mu daina addu'a ba, ba za mu daina roƙon Allah ba, ba za mu daina gaya wa Allah ba, ba za mu daina kuma kwatanta biyayya ga Allah don neman ɗauki a gurin Allah ba. Wallahi tallahi, inda a ce za mu zama mafiya biyayyar mutane a duniya, na rantse da Allah, na rantse da Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙaru da komai cikin biyayyar mu ba. Biyayyar kanmu za ta ƙare, alherin ta namu ne, falalar kanmu zai dawo.
To haka kuma inda za mu zama mafiya fajircin duniya gaba ɗaya, wannan fajircin namu ba zai cutar da Allah da komai ba. Wannan maifin yana dawowa kanmu ne. Ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Ya ku mutane, ku sani zaluncin ku kanku ke dawowa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Innama baghyukum ala anfusikum. Zaluncin ku da ƙetar ku da muguntar ku da duk abin da za ku yi, Allah ya ce ni bai shafuna, bai damuna, ko bai zuwa gare ni, kanku zai dawo. To wannan shine abin da yanzu yake faruwa da mu, shine yake faruwa da mu. Daga cikin waɗanda suka saka mu cikin wannan yanayi, wanda suka zaƙe a waɗancan lokuta, yau an waye gari suna daga cikin waɗanda yau kuma aka saka su a gaba, ana so sai an ga bayansu. Daga cikin waɗanda suke ganin cewa yasa wallahi duk abin da za ka yi, ka yi shi zuciyarka ɗaya tsakaninka da Allah. Duk abin da ka yi shi zuciya ɗaya, Allah ka nufa, addini ka nufa, wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka ba ko da kuskure ya faru. Amma idan kai saboda son zuciya, kai saboda wata manufa, kai saboda wata buƙata, na rantse da Allah sai ka zo ka yi nadama daga ƙarshe, kuma sai bala'in abin ya zo ya shafe ka kai ma. Saboda haka duk abin da za mu, waɗannan mutanen ba su da amana. Duk wanda za ka yi hulɗa da shi a cikinsu, wallahi ka yi taka tsantsan da shi, zai iya maka rahin mutuncin da baka taɓa zato baka taɓa tsammani ba. Kuma duk wani taro da aka yi aka ce wai su ne masu ƙwato haƙƙin arewa, su ne masu ƙwato kaza, su ne masu ƙwatar talakawa, su ne masu wane ne, wallahi ka yi hankali da su. Domin mafi yawanci ɗan juma ne da ɗan jummai. Da haka in ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya rubuka wa ɗan jummai ya ɗiɗɗima maka dundu. Ba haka ake a Najeriya ba? Ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya miƙa wa ɗan jummai ya suburbuɗe ka da dundu. To me aka yi kenan? Muna roƙon Allah duk inda zai fitar da mu, ya fitar da mu mafita mai kyau. Allahumma adkhilna mudkhala sidiqin wa akhrijna mukhraja sidiqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, duk wata mashiga da zaka shigar da mu, ka shigar da mu ta gaskiya, ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Haka duk wata mafita, Allah ka shigar da mu mafita ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Allah ka sanya mana ainihin wato sultanan nasiran daga gurinka ya Allah. Saboda haka wannan yana daga ciki, an girgiza mu a ƙasar nan, ana kuma kan girgiza mu. Allah ka kawo mana wanda zai warware mu, ko daga ina yake, Allah maɗaukakin sarki ka kawo shi. Ya Allah, muna roƙar ɗauki daga gurinka. Kar ku manta lokacin Janar Muhammadu Buhari, babu yadda ba a yi ba. A lokacin kawai gani ake Buhari ne abin nan maganin Najeriya. Nan idan muka ce a yi addu'a ma a ce Allah ya zaɓar da mafi alheri, wani sai ya doka ma harara, in kai wasa ma ya ruga ma ashar, ya ce wannan magana Allah ya zaɓar da mafi alheri, ai Buhari ne alherin. Kaga ya zama Allahn kansa kenan. Daga ƙarshe me ya faru? Haka aka zo aka gama. Buhari ya kwanta a ƙasar nan, yana ya kwanta ya rasu. Sanda muka zo kan mimbarin nan da mimbarorin malamanmu muka ja hankalin mutane saboda Allah ya isan da suka dinga yi masa da tofin alatsina da suka yi masa. Mafitar ta samu? Ba ta samu ba. Buƙatar ta biya? Ba ta biya ba. Bayan saukar Buhari, baya muka ci ko gaba muka ci? Baya muka ƙara ci. Ko shakka babu, wallahi ba a ci gaba ba a Najeriya. Kaga kenan mafitar tana hannun waye? Tana hannun Allah kawai. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓar mana abin da ya fi alkhairi gare mu ya Allah. Duk abin da zai zama mana alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ka zaɓar mana, amma al'umma tana cikin masifa da fitina, Allah ka yaye mu. Daga cikin abin da ke sa Allah ya yi wa mutum gamdakatar ɗin duniya da lahira shine tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya da tsarkake rai. Mutum ya samu tsarkakakke zuciya tsakaninsa da Allah, tsarkakakke zuciya tsakaninsa da al'umma. Kar ka yadda kai mu'amala da mutane da zuciya biyu. Kar ka raba kafa akan harkarka da jama'a. Kar ka raba kafa tsakanin imaninka da Allah da yin abubuwan da ba su kamata ba. Ka zamanto kayi imani da Allah ɗoɗar. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratu Taha aya ta 76, subhanahu wa ta'ala ya ce jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Aljanna ce ta zama wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta, za su dawwama a cikinta. Sai ce wa zalika jaza'u man tazakka, wannan sakamako ne na wanda ya tsarkake zuciyar shi. Wanda duk ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ransa tsakaninsa da Allah da jama'a da al'umma, Allah ya ce to zan wan nafsi wal ilmi. Mutum ya saka cewa da dukiyarsa Ko iliminsa ko kuma ransa gaba ɗaya fansa ne ga Allah, fansa ne ga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka saka wa kanka haka, ka ji cewa kana rayuwa ne minallahi fillahi kuma ilallahi. Daga Allah ka taho, zaman Allah kake a duniya, kuma in ka tashi gurin Allah zaka koma. Ka sa wa kanka wannan ita ce rayuwar da ka zo yi. Ba ka zo rayuwa ne yadda kake so, yadda ka ga dama ba, a'a, daga gurin Allah kake. Sannan rayuwarka kana yin ta ne a bisa tsarin Allah, kuma in ka tashi komawa gurin Allah zaka koma. To duk mutumin da ya saka wa kansa wannan tunanin, da izinin Allah ba zai taɓe ba duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa an hasibtum an tadkhulul janna, shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai gane su waye ne suke yi da gaske a cikin ku ba, wa ya'lamu sabirina, kuma ya gane wanda suke da haƙuri a cikin ku, wanda za su yi haƙurin bauta mar ba tare da sun haɗa shi da kowa cikin bauta ba. Daga cikin hanyoyin nasara a ainihin wato wannan duniya da lahira akwai iqamatu sala wal infaqu fi sabilihi subhanahu wa ta'ala, tsai da sallah da kuma ciyar da addinin Allah da al'ummar Allah da al'ummar manzan Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin suratul ra'adi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri saboda neman yardar Allah, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga cikin abin da muka azurta su, sirran wa alaniya, a bayyane ko kuma a fili ko a ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe munana da kyawawa. In aka yi maka mummuna sai ka tunkuɗe da kyakkyawa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, Allah ya ce ulaika lahum uqubad dar, waɗannan suna da gidan ƙarshe, suna da gida na ƙarshe, ita ce aljanna. Suna da gidan ƙarshe, ita ce aljanna. Kamar ka tambayi Allah, ma huwa uqubad dar, menene uqubad dar, ƙarshen gida ko gidan ƙarshe? Allah maɗaukakin sarki ce jannatu adni, ita ce aljanna ta zama, yadkhulunaha, wanda za su hige ta, wa man salaha min abaihim, da kuma wanda suka zama mutanen arziki daga cikin iyayensu, su ma sun bi tafarki irin nasu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim. Da wannan ayan ne malamai suka ce da kai da matarka da 'ya'yanka da ainihin wato iyayenka, matuƙar kuka mutu akan tauhidin Allah, Allah zai haɗa ku gida ɗaya a cikin aljanna. Allah ka haɗa mu da iyayenmu a gidan aljanna, ka haɗa mu da 'ya'yanmu da matanmu a cikin aljanna. Allah ya ce zan zaunar da su, da su da iyayensu da suka haife su, da matan aurensu, da zurriyarsu, 'ya'yansu. Kai wasu malamai ma sun faɗaɗa, sun ce gaba ɗaya famulun ku Allah zai muku wata da'ira duk ku haɗu a gurin, da babba burodi da babba cincin duka sai a zo a haɗu. Ka san Bafulatani yana da wata ɗabi'a, idan mutum yana kawo masa tsarabar burodi daga ƙauye, to idan babba ɗan ladi ne sai ya daina ce ɗan ladi, sai ya koma ce mar babba burodi. Eh, Fulani a yi ma aikin gafara. To wannan shine da haka ya ce za a haɗa su da zuriyarsu gabaki ɗaya. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su dinga shiga a kansu ta kowace ƙofa. Me suke ce musu? Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Yasa jama'a mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Karantar Riyadu Salihina, babin da ke magana akan haƙuri. Wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wata mata, bakar mata, ta zo wucewa. Sai ya ce bana ba ku labarin wannan matar ba, abin da ya faru a gabanmu ita da manzan Allah. Ta zo wucewa busu busu, yanayinta a yamutse. Suka ce ba mu labari. Ya ce muna tare da manzan Allah, matan nan ta zo ta ce ya Rasulallahi, ina da wata matsala, ina so ka roƙa min Allah, Allah ya yaye mu. Ya ce me matsalarki? Ta ce matsala ta shine nakan yi farfadiya, farfadiya takan buge ni a ko'ina, a kasuwa, a kan titi, a kan layi, ko'ina. Ta ce to idan farfadiyar ta same ni har tsaraici na na bayyana, zani na ya sunce, siket ɗina ya fita, mutane su ga tsaraici na, sai na farfado na taso, to sai kuma in ga yanayin da nake ciki ne ta kuka, bana jin daɗi. Ka roƙa min Allah, Allah ya yaye mu. Sai manzan Allah ya ce in shi iti sabirti falakil janna, in kin ga dama ki yi haƙuri da wannan bala'in da Allah ya jarrabe ki da shi, amma gobe kiyama kina da aljanna. To kai aljanna wasa ce? In shi iti sabirti falakil janna, in kin yi haƙuri Ki yi haƙuri, amma za a baki aljanna. Sai ta ce, ya Rasulullahi, na haƙura, a banni da cutata, Allah ya bani aljanna gobe kiyama. Hatta juya ta tafi, ta ce, to ya Rasulullahi, ina neman alfarma. Ya ce na'am. Ta ce, ka roƙa min Allah to in farfaɗiyar ta zo kada tsare ce na ya dinga bayyana. Sai daga hannu ya ce, ya Allah, ka suturta mata tsarecinta lokacin farfaɗiyarta. Wallahi marawacin ya ce suna ganin matan nan in farfaɗiya ta zo mata za ta faɗi ta birgima, amma yadda ka san an wakilta wasu suna tattaro zaninta da siket ɗinta, haka za ka ga tana birgima, ba abin da ya sake fita daga cikin jikinta idan tana farfaɗiya. Imamu Nawawi ya kawo wannan a cikin babin da ke magana akan haƙuri don samun aljanna. To yanzu a nan gurin cikin suratul Ra'adi, Allah da ya karanto mana waɗannan abubuwan sai ya ce zai gaya wa 'yan aljanna, mala'iku za su higa suna gaya wa 'yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Yasa kai ɗin nan yanzu ba mamaki akwai wata fasifa da ta dame ka, ko kuma muƙaddara ma baka da wata jarrabawa ko rahil ka, to ma waye bai da jarrabawa, sai dai ta wane tafi ta wane. To mu yi takadiru huwa cewa lalle kana daga cikin masu ƙarancin jarrabawar rayuwa. Iya zaman ka a Najeriya kaɗai ya ishe ka jarrabawa. Haka ne ko ba haka ba? Zaluncin shugabanninmu kaɗai da rahin zaman tabbas a Najeriya, da yadda ake karkashe bayi, da yadda ake azabtar da bayin Allah, ya ishi ɗan Najeriya jarabawa. To Allah ya ce idan muka yi haƙuri za mu shiga aljanna, sannan mala'iku za su zo suna cewa salamun alaikum bima sabartu, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Fa ni'ima uqubad dari, ma dalla da ƙarshen gida irin wannan da Allah ya baku. Allah ka ba mu aljanna ya Allah. Allah ka danne zukatanmu game da zaluntar mu da ake da cutar da mu da ake yi. Ka ba mu haƙurin wannan abun, kuma sannan ka kawo mana mafita ta inda ba ma zato ya Allah. Ya Allah, duk wanda tunaninsa da gaske kuma jajirtacce ne game da yadda zai saita Najeriya da yadda zai saita ƙasa ta zauna lafiya, ya Allah muna roƙonka Allah ka haɗa mu da wannan mutumin, kowaye ne shi. Yasa wallahi ba magana ta siyasa ba, ko ajiye magana siyasa jama'a, kamar yadda nace muku mukan shiga harkar siyasa saboda ba zai yiwu ba muna masu da'awa ko baka da alaka da wannan mutanen. Akwai abin da wallahi in ya taso baka isa ka yi shi ba, su za su yi, kuma in baka da alaka da su ba za su yi ba wallahi. Wannan ta sa dole mu mukan shiga wasu abubuwa don samarwa da al'ummar mu mafita, don kawo wa al'ummar mu sauƙi. Ya rage naka ka zage mu ko kar ka zage mu, ya rage naka ka yaba mana ko kar ka yaba mana. Muna fata, muna roƙo Allah ya mana hukunci da irin abin da yake zuciyar mu na yadda muke da kishin al'ummar mu, da kishin yankin mu, da kishin addinin mu. In dai Allah ne zai hukunta mu ba kai ba, to na rantse da Allah ta zo da sauƙi, wallahi ta zo da sauƙi. Yana daga cikin abin da nake jinjinawa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, duk da koke-koke da wasu suke akan wasu yanayinsa, amma na rantse da Allah ana buƙatar gwamna tsayayye jajirtacce wanda zai ɗora kowa kan layi, kuma wallahi sai ya bi. Na san ba ku yarda da ni ba, kuma ba yadda kuka iya da ni wallahi. Eh wallahi ba yadda za ku yi da ni, dan ba ku san me nake nufi ba, ba ku san abin da ni na hanga cikin mulkinsa da jagorancinsa ba. Akwai abubuwa da yawa da wannan bawan Allah gwamnonin da suka gabace shi sun yi yunkurin za su yi, wallahi sun gagara, amma shi ya zo ya yi kuma ya zauna lafiya. Bari in ba ku misali ɗaya kawai. Titunan da bawan Allah nan da kuma raya garin nan da ya ce zai yi ta fannin bayan pen resource, akwai waɗanda sun yi yunkurin yin haka suka gagara. Nan gwamna Ɗan Kwambo ya yi yunkurin yin haka, Allah bai ba shi nasara ba. Jama'a, haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Mutumin nan ya zo ya ce zai yi, aka dinga bala'i a garin nan, aka dinga tashin tashina, aka dinga surutu. Tun da aka yi abin kuma abin ya zama kan saiti, kowa ya ga abin ya dace, kuma kowa sai ja baki ya shiru. Ka je gurin yanzu ka gani, mai filin miliyan 5 a gurin ya koma miliyan 150. Wannan alheri ne ko sharri ne? Ci gaba ne ko ci baya? Kar ma ku bani amsa. In kun ga dama wallahi kar ku ban amsa, ni na san me nake faɗa.
Kuma duk masani wanda ya san me yake, wallahi ya san me nake faɗa. To wani lokaci a harkar shugabanci sai an samu tsayayye, amma fa akan gaskiya, kuma akan abin da zai amfanar da al'umma, akan abin da zai jawo ci gaban jama'a, akan abin da zai raya gari. A harkar tsaro a garin nan, na rantse da Allah, in ka ji faman da wannan bawan Allah yake yi wajen daƙile, yanzu ba kwa gwari gingimin da suka fara faruwa a su Digare, su Mansur, su wane ne, abin ya lafa ko bai lafa ba? Ka tambaya me ya jawo ya lafa? Tsakaninmu da Allah muke magana. Ka bincika me ya jawo abin ya lafa? Ka bincika? Mu mukan bincike kafin mu yi magana akan wasu matsala irin wannan. Saboda me? Saboda gudun karka je ka yi maganar da ba haka take ba. In ka ga wahalar da ya sha wajen take wannan abun, wallahi sai ka tausaya mishi. To ana buƙatar shugaba ya zamanto jajirtacce, kafaffe, saboda Najeriya sai da jajirtattu. Yadda muka lalace, ba ma son doka, ba ma son kaza, na rantse da Allah in ba a samu tsayayyu ba, ina mai rantsuwa muku da Allah, ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Yanzu ma rahin tsayayyun na gaskiya ya sa abubuwa suka taɓarɓare. Nan muka ba da tarihin Iran. Daga cikin bala'in da muke tsoracewa kar Iran ya faru shine Iran ta ɗauki wasu matakai. Akwai ƙungiyoyi na ta'addanci sun fi dubuwa ne ɗari a cikin Iran, amma gwamnatin ƙasar ta sa dokoki masu tsauri wanda ya sa kowa ya shiga taitayin shi, ba dama ka yi wani abu na ta'addanci. To yanzu abin da muke tsoro shine wannan yaƙin kada ya ba wa waɗannan ƙungiyoyi na cikin gida dama na su fito da makamansu, kuma bayan kammala yaƙin su yaƙi mutanen ƙasar. Kuma yanzu kenan jajircewar da suka yi da tsayawar da suka yi sanda suka tabbatar kowa ya ko sharri ne ga ƙasar, alheri ne, amma yanzu ana neman sai an wargaza wannan. Ɗauki Nasiru El Rufa'i a lokacin da ya mulki a Kaduna. Lallai hakika akwai abubuwa da ya yi waɗanda za ka iya cewa an shiga haƙƙin mutane, amma a lokaci guda kuma kowa san da ya biyu, kowa san da ya shiga taitayinsa, musamman waɗanda suka mai da Kaduna wata kwata ta kashe 'ya'yan musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Amma sanda mutumin nan ya saita su, kowa ya shiga hayyacinsa. Idan mutum ya alkin alheri, dole ne ka faɗa. To ana buƙatar jajirtattu, kafaffu. Ai ko yanzu daga cikin abin da ya sa suka saka 'yan Rufa'i a gaba, sun san cewa yana daga cikin mutanen da in suka ce za su yi abu, wallahi ba wanda ya sai hana su. Kuma in suka kafa kan abu, matuƙar akan daidai ne, to za su tsaya kuma sai sun tabbatar cewa abin ya yiwu. Da hakan aka bar shi ya sha iska, to lalle za a samu matsala. Da haka gara a toshe shi, a garkame shi. Jama'a, Najeriya ce wata ƙasa ce wacce take tana buƙatar addu'o'inmu, tana buƙatar jajircewa, tana buƙatar kafewa. Hatta mu masu da'awa, wallahi wallahi sai an samu kafafu daga cikinmu wanda za su tsaya su kwato wa al'umma 'yanci. Kada ya zamanto dukkanmu masu da'awa ba wanda yake iya fitowa ya gaya wa gwamnati abin da take ba daidai ba. To shikenan, duk mun bi yan yarima mun sha kiɗa kenan. Shikenan, ƙasa ba za ta taɓa zama lafiya ba, al'umma ba za su taɓa samun sauƙi ba, ba za a taɓa samun tsayayyu wanda za su kwato wa al'umma 'yancinsu ba. Labudda a dinga samun wanda za su dinga touching ɗin waɗannan mutanen, saboda su dinga fahimtar cewa fa kifi yana ganin ka mai jar koma. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu kariyar duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana gaskiyar da muke kai, ka tabbatar da mu akan ta ya Allah. Allah ka cire mana son zuciya cikin duk abin da za mu faɗa ya Allah. Ka cire mana ra'ayi irin namu na son zuciya a cikin duk abin da za mu karanta wa bayan Allah. Allah ka ba mu ikon yi wa kowaye adalci, hatta wanda baya cikin addininmu ya Allah. Allah ka ba mu ikon adalci cikin maganganunmu, ka ba mu ikon faɗin gaskiya cikin maganganunmu, ka ba mu ikon yin abin da ya dace cikin hudubobinmu da kuma ayyukanmu da ibadojinmu da abin da muke yi ya Allah. Ka zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, ka zaunar da mu lafiya a jiharmu ya Allah. Zaɓuɓɓuka da suke tafiya Allah, daga nan zuwa shekara ɗaya iwar haka, da yawa sun fahimci ina suka dosa akan harkar zaɓuɓɓuka ya Allah. Mun danka wannan abu a hannunka Allah, ka zaɓo mana mutanen kirki ya Allah, ka zaɓo mana bayi na gari ya Allah, ka zaɓo mana wanda za su tausaya mana, su tausaya wa addininka ya Allah, ka zaɓo mana wanda za su kalli wannan yanki namu na arewa da bala'in da yake ciki, su yi ƙoƙarin tsamo shi daga cikin masifar da take suke ciki ya Allah. Kamfanoninmu sun mutu ya Allah, titunanmu sun wargaje ya Allah, Ba mu da wutan NEPA ya Allah, ba mu da magani a asibiti, ba ma asibitocin ya Allah. Duk abin da ya zama na ci gaba ne, al'ummar mu tana baya, tana can koma baya. Allah ka matso da mu gaba ya Allah, ka kawo mana masu tausayin mu ya Allah. Muna roƙonka, muna kamun kafa gare ka ya Allah. Allah kai mana wannan tagomashi ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamuni wa yarhamukum Allah.